أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
آمين.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
آمين.
سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر.
آمين.
إفادة الملك انظري لعجزنا ولتهدري إفادة في المهدر تأتي لنا بالزفر.
آمين.
وبعد, dukan yan uwa musulmai masu sauraronmu daidai wannan lokaci, iyayenmu maza da mata, ina muku sallama ta musulunci, ina cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alhamdulillah, kamar yadda manyan malumanmu na yati yati Khudamu Sheikh suka kyautata zato zuwa gare ni, ina dan ƙaramin almajiri na za'imul harkatin Tijjaniya a Sheikh Alhaji Abdulwadud Sise, babban malami na ya gabatar da maudu'in da aka dora mini, da fatan inda na yi katari, to wannan ƙoƙarin malumanmu ne, wa hasatan Shehu nan nawa za'imul haraka. Inda na kuskure, dama ni almajiri ne, da fatan za a gafarce mu kuma Allah zai gyara mana da harshen nan na mala'iku. Alhamdulillah, magana akan ahkamul masbuk, hukunce-hukunce na almasbuk. Wa ake ce ma almasbuk? Wanda ake ce ma masbuk huwa alladhi fatahu ba'd salati ma'a al-imam wa adraka ma'ahu ba'daha. Shine wanda shashi daga cikin sallah ya tsere masa tare da liman, kuma ya zo ya riski wani shashin sallah tare da liman. Shi ake ce ma masbuki, bi ma'ana wanda aka riga shi, wasu raka'o'in sun tsere masa. To wannan in kun ji mun ce masbuki, masbuki shi ake nufi, bi ma'ana wanda kamin ya zo raka'a ɗaya ya wuce shi, ko raka'a biyu, ko raka'a uku, ko kuma a'a ya zo dai ya samu liman a cikin ba'adin aiki na sallah amma bai samu ko raka'a ɗaya ba.
Na'am.
To wannan shi ake cewa masbuki, wanda aka riga shi. To a taƙaice za mu yi magana akan ababen da suka danganci wannan masbuki wanda aka riga. Da farko muna cewa malumma sun dara juna sani a cikin abin da shi wannan masbuki ya zo ya riska tare da liman a cikin sallah. Izan mutum ya zo ya samu wani raka'an ya sere masa tare da liman, shi ya zo ya riski wani da liman. To malumma sun yi bayanai a kai, shin zai sanya wanda ya riski tare da liman nan ya zama shine farkon sallansa? In ya liman ya yi sallama sai ya tashi ya yi bina'i, bi ma'ana ya gina sallansa a kan wannan, ko dai a'a zai sanya wanda ya riski tare da liman ya zama shine ƙarshen sallansa, ya so in ya tashi sai ya yi ƙada'i, bi ma'ana ya biya abin da ya tsere masa. To malumma sun dara juna sani akan wannan. Wasu sun tafi akan wanga ra'ayi na farko, yana daga cikin waɗanda suka tafi akan wanga zance na farko, cewa ya sanya wanda ya riski tare da liman ya zama shine sallar shi na farko, in ya tashi sai ya yi bina'i. Imamu Shafi'i yadda Allah ya tabbata a gare shi, akan wanga ra'ayi ya tafi. Haka na biyun nan, waɗanda suka tafi akan wanga ra'ayi shine Imamu Abu Hanifa da Imamu Ahmad bin Hanbal. Su sun tafi akan ra'ayi na biyu, cewa wanda ya samu tare da liman shine sallan shi na ƙarshe, in ya tashi she ya yi kada'i, she ya yi ranko wanda ya sere masa. So Imamu Malik shine wanda ya hada tsakanin wa'yan zantukoki biyu baki ɗaya, yana cewa ainihin zai sanya ababen da suke zantukoki ne a cikin sallah, bi ma'ana karatun sallah ya zamo qada'i, amma ayyuka na sallan ya zamo bina'i. Ya ce qadal qawla wa banal fi'la. Akan wannan ra'ayi na Imamu Malik, yadda Allah ya tabbata a gare shi, wanda akan mazhaban shi muke tafiya.
Na'am.
Ibn Rushd al-Labib radiyallahu ta'ala anhu yana fada a cikin muqaddimansa, ya ce thumma yaqumu baniyan aw qadiyan aw jami'an lil halataini atiya. Yace shi wanda ya zo wani raka'a ya sere masa tare da liman, shi ya zo ya riski wani raka'an, to wai ya kumu ya tashi baniyan, yana mai bina'i, bi ma'ana yana gina sallansa akan wanda ya riski tare da liman, au qadiyan, ko kuma a'a ya zamo yana mai qada'i, yana mai ranko, bi ma'ana lokacin ya sanya wanda ya samu tare da liman ya zamo shine sallan shi na ƙarshe kenan, shi yayi qada'i. Yace au jami'an lil halataini atiya, ko ya zamo jami'an lil halataini, yana mai hada hali biyu, hali na bina'i da hali na kada'i, atiya yana mai zuwa da shi kan wanga halin. Sai ya ce fa yabtadi'u salata bil bina'i wa khatmuha yakunu bil qada'i. Fa yabtadi'u salata, sai ya fari sallansa bil bina'i da bina'i. In bina'i da qada'i suka hadu, ya fara da raka'an bina'i, wa khatmuha, cikowan sallan, ya kunu yana kasancewa ne bil qada'i da qada, shine ranko. Ya ci gaba da cewa yaj'alu ma adraka minha awwalan alaihi yabni summa yamdi mukammila. Ya sanya ma adraka minha, abin da ya riski daga cikin sallan tare da liman, awwalan, ya zama shine na farko, alaihi yabni, to a kansa ne in liman ya sallama, in ya tashi yabni, sai ya gina sallan shi akan wannan, summa yamdi, sa'an nan ya shude, mukammilan, yana mai cika sallansa.
Na'am.
Yakunu fiha kal musalli wahdahu, a lokacin a cikin wanga hali zai kasance kamar wanda shi ɗaya ne ya fari sallansa, domin bina'i zai yi. Wa fil qira'ati, amma a cikin karatu ya ce yasiru diddahu, yana zama diddahu, kishiyan wanda ya fari sallah shi kare, bi ma'ana lokaci na cikin karatun zai zama kada'i, amma ayyuka na sallan ya zama bina'i. Yace yakra'u nahwa ma qara al-imam, ya karanta irin abin da liman ya karanta, bi ma'ana in Fatiha da sura ne ya karanta Fatiha da sura, in cikin sallar azahar da la'asar ne ya ɓoye, magrib da lisha ko sallar asuba ya bayyana karatu. Sai ya ce qadin laha, yana mai ranko, laha gare ta, muttabi al-ahkam, yana mai bin hukunce-hukunce da malumma suka yi magana a kai, wanda kuma duka sun dogara ne akan hadisai biyu na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda za mu kawo shi a nan gaba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ibn Rushd al-Labib ya ce fa yaj'alu al-bina'a fil af'ali wa yaj'alu al-qada'a fil aqwali, sai ya sanya bina'i fil af'ali a cikin ayyuka na sallan, wa yaj'alu al-qada'a, sai ya sanya ranko, fil aqwali a cikin zantukoki na sallah, shine karatun sallan nan da zai yi.
Fatakmulu salatu bil ada'i, sai sallan shi ta zamo ta cika bil ada, ya idar da sallansa yanda ake so. Wa yahmadullaha alal wafa'i, sai yayi wa Allah godiya akan cikan sallan. To wannan sababin sabanin malumma akai, ko mu ce sababin ra'ayin malumma ya bambanta akan wannan, shine sabanin ruwayoyi na hadisi da aka samu, ta inda shashin hadisin ya zo a ƙarshe yana cewa fama adraktum fasallu wa ma fatakum fa'atimmu. In ana sallah, ku zo sallah ba tare da kun yi sauri ba ko kun yi gudu ba, ku zo a cikin nasuwa. Fama adraktum, abin da kuka riski, fasallu, ku sallace shi tare da liman. Wa ma fatakum, abin da ya tsere muku, fa'atimmu, to ku cika. Wannan riwaya Bukhari da Muslim. Shashin hadisi kuma ya zo cewa wa ma fatakum, ya ce faqdu, bai ce fa'atimmu ba. Abinda ya tsere muku faqdu, ku yi rankon shi. Wannan riwaya Ahmad kenan. A wurin Muslim kuma ya ce salli ma adrakta, ka sallaci abin da ka riski, waqdi ma sabakaka, she ka yi rankon ma sabakaka, abin da ya gabace ka. To a nan in an ce fa'atimmu, itmam a nan yana hukunta ya kasance abin da mai shi ya samu tare da liman ya zamo shine farkon sallan shi. Lokacin an samu itmam kenan, zai cika ne. Wanga shine ake ce ma bina'in. Inda kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce faqdu wa ma fatakum, abin da ya tsere muku faqdu, ku yi ranko, shi kuma yana hukunta ya kasance wanda ya riski tare da liman shine ƙarshen sallan shi. To daga nan ne aka samu sabanin malumma a cikin wannan, cewa na farko wanda ya riski tare da liman shine sallan shi na farko, ko kuma a'a shine sallan shi na ƙarshe. A taƙaice, wannan ire-iren wannan karatu, in mun ce za mu tafi a kai, waɗanda za su ci amfanin karatun nan sun yi karanci. Domin me? Irin wannan almajirai kada ke fahimtar abin da ake nufi. Malam wani ya ce, wasu malumman sun ce kaza, wasu malumman sun ce kaza. To wayanda suke almajirai su ne suke samun amfanin irin wanga karatu. To wannan karatu kuma da muke yi a gidan rediyo, fatanmu ne wanda ma ba almajiri ba ne ya fahimci abin da ake nufi, ya gyara sallan shi.
Na'am.
Shi yasa ba za mu shagala da irin wanga karatu ba.
Na'am.
Wannan mu yi mukaddima da shi ne saboda mu fahimci cewa akwai dara juna sani a wurin malumma akan wannan.
Na'am.
Za mu tafiyar da karatunmu akan ra'ayi na Imamu Malik bin Anas radiyallahu ta'ala anhu. Hadisai da muka ce su ne suka zo a cikin asali na riskan sallah. Na farko, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa iza sami'tumul iqamata famshu ila salati wa alaykumus sakinata wal waqar wala tusri'u fama adraktum fasallu wama fatakum fa'atimmu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce iza sami'tumul iqamata, idan kuka ji ana sayar da sallah, famshu ila salat, to ku yi tafiya ila salati, zuwa ga sallah. Ashe Annabi ya ce wa alaikumus sakinata wal waqar, na rikai sheku da nasuwa, ku yi tafiya kuma a cikin sanaki. Bi ma'ana, dan uwana, in ana sallah za ka zo sallah ba zancen gudu. Kaga mutum ya sheko a guje, ya zo ya shiga cikin sahu yana huci, yana a'a.
Na'am.
In ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, wo ka yi tafiya cikin kwanciyar hankali. Ka zo wanda ka samu tare da liman, in raka'a ɗaya ne ka samu, shikenan ka samu falalan jama'a. In an gama sai ka tashi ka yi rankon abin da ya sere maka. Shi yasa masu zuwa sallah suna guje-guje, a kiyaye, ana bukatan sallah da nasuwa ne. In ka zo da gudu, kaga in ka zo ba maganar nasuwa kenan. Shi yasa mu kula. A wata riwaya sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Iza thuwiba bis salati fala yas'a laha ahadukum, walakin liyamshi wa alaihi bis sakinati wal waqar, salli ma adrakta waqdi ma sabaqaka." Yace idan ana sayar da sallah, fala yas'a laha ahadukum, to kar ɗayanku yas'a, ya sheka a guje, laha zuwa ga sallan nan, kar ka yi gudu, walakin sai dai cewa liyamshi, ya yi tafiya a cikin sanaki da nasuwa, wa alaihi bisakina, na rikaishe shi da nasuwa, wal waqar, da sanaki, ya yi tafiya cikin sanaki. Maluma suka ce sakina da waqar kalma ne guda biyu wanda ma'anansu ɗaya ne. To amma sai suka bambanta: sakina ana samun shi nasuwa na zuciya ke, waqar nasuwa na gangan jiki, na gabobi. To wayan ga hadisai guda biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce, "Salli ma adrakta, ka sallaci abin da ka riski, waqdi ma sabakaka, kuma sai ka yi rankon ma sabakaka, abin da ya gabace ka wanda baka samu ba tare da liman." Wayan ga hadisai biyu su ne asalin bina'i da kada'i da muka maganan shi dazu. Farkarwa a nan, kafin mu shiga, da farko wanda yake masbuki, ka zo liman ya gabace ka da wani raka'a. Farko in ka zo, abin da ake buƙata gare ka bayan ka zo da nasuwa, kai tafiya cikin sanaki. Malumma suka ce, Allahumma sai dai in mutum ka ji tsoron rakawo'in nan duka ya sere maka, to wannan ka iya ka yi sauri kaɗan, amma ba ka sheko a guje ba. To in ka zo a cikin nasuwa, abin da ake buƙata gare ka, za ka yi takbiratul ihram, kabbaran harama, Allahu akbar, bayan ka yi niyya, ka yi niyyan kuma za ka yi koyi da liman. She ka yi takbiratul ihram, Allahu akbar, a saye. Sa'an nan sai ka shiga tare da liman, duk inda ka samu liman za ka bi shi a nan. A nan so da yawa akwai ba'adin yan uwa, sai ka ga mai shi ya zo sallah, misali ya zo ya samu liman a cikin sujjada, she ya bi wuri ya saya yana jiran liman ya taso.
Na'am.
Dan uwana, maluma suka ce wannan aiki ne na jahilai. Shi yasa in kana yi yau, sauti na Yati Yati Hudamu Shai ta fahimtar da kai, ka yi ƙoƙari ka daina.
Na'am.
Ko kuma a'a, mai shi ya zo ya samu liman yana zaune yana tayya, she ya bi duri, wani yana kallon silin masallaci, wani ya ta kalle-kalle, ko wani ya fidda fonin shi da yana jiran liman ya taso. Wannan dan uwana, in an ganka cikin wanga hali, an san kaman kai ba kai karatu ba.
Na'am.
Jahilci na tare da kai. Shi yasa ka kiyaye, in baka sani ba ne, yau ka ji, ka kiyaye. Duk inda ka samu liman, sawa'un liman na saye ne, ka bi shi bayan ka yi takbiratul ihram.
Na'am.
Ko yana ruku'i ne, ka bi shi. In cikin sujada ne, ka bi shi. In yana zaune ne ma, ka bi shi, ka zauna, ka yi tayya.
Wa in kana baka riski ko raka'a ɗaya da shi ba, ko wurin nan ba wurin tayyanka ba ne, amma ka yi tayya.
Na'am.
Saboda innama ju'ila al-imamu li yu'tamma bihi fala takhtalifu alayhi. An sanya liman don ayi koyi da shi ne, kada ku saba masa. To a nan, idan ya dace ka zo ka samu liman a cikin hali biyu, hali na ruku'u ko hali na sujjada, da ka zo za ka yi niyya, ka yi takbiratul ihram, Allahu akbar a saye, domin sayuwan kabaran haraman nan shi ma farilla ne.
Na'am.
In ka bar shi, ba ka da sallah. Sa'an nan in liman na cikin ruku'u, she ka kuma yi kabbara na dukawa zuwa ruku'i. In haka kuma in liman na cikin sujjada, kabbara biyu za ka yi. Ka yi kabbara takbiratul ihram a saye, sa'an nan ka yi kabbara na dukawa zuwa ga sujjada. Shi yasa so da yawa akwai wasu suna barin sallansu a nan. Da me shi ya sheko, ya zo ya samu liman cikin ruku'u, da zuwa a guje she Allahu akbar, she ya shiga, she ya duka.
Na'am.
Dan uwana, baka da sallah.
Na'am.
Me yasa? Ka bar farilla, takbiratul ihram da alkiyam li takbiratul ihram. Wanda ya bar abin da yake farilla kuma cikin sallah, baya da sallah. Shi yasa in kana yin haka, ka kiyaye. Sai dai wanda malumma suka yi magana a kai cewa ai maka rangwame shine in ya dace in ka zo takbiratul ihramun nan da kai a saye, shi za ka duka da shi. Kai Allahu akbar a saye, shekaru ka duka kai ruku'u, ba kai kabbara na ruku'i ba. To wannan ne aka ce takbiratul ihramun da kai a saye ya ɗauke maka wannan kabbara na ruku'i ko kabbara na sujjada. Amma fa in kai kabbara na ruku'u kawai, ka kama gwiwowinka kai ruku'u ko sujjada, ka bar takbiratul ihram, dan uwana, baka da sallah.
Na'am.
Shi yasa mu kiyaye, mu masu zuwa sallah da zuwa don Allahu akbar she a duka, ka kula. Sa'an nan wannan in liman ya yi sallama, kai masbuki, sai ka tashi ka yi rankon sallolinka, kana mai kada'i ga ainihin karatun sallah, kana mai bina'i da ainihin ayyuka na sallan nan. To, in ya dace ka zo ka samu raka'a biyu tare da liman, lokacin in liman ya yi sallama, ka tashi da kabbara, bi ma'ana in ka tashi ka yi Allahu Akbar, kabbara na sayuwa. Amma in ka samu raka'a ɗaya ko raka'a uku, witiri kenan, shi in liman ya yi sallama, in ka tashi ba ka tashi da kabbara, za ka mike ne kawai ka tsaya ka ci gaba da sallanka. Ibn Rushd Labib yana cewa, fa mudrikul ashfa'i minha kathnataini yaqumu bi takbir lil baqiyataini, wa mudrikul autari misl al wahida bi ghairi takbirin fa khuzha qa'ida. Wanda ya riski ashfa, shafa'i, raka'a biyu tare da liman, to in liman ya yi sallama, ka tashi da Allahu Akbar a saye. In ka saya za ka yi kabbara Allahu Akbar lil baqiyataini, don ka cika sauran raka'o'i biyu da suka saura. Wannan shine kiyasi. Amma a cikin Magrib za ka yi kabbara don ka cika raka'a ɗayan nan da ya sere maka. Wa mudrikul autari, wanda kuma ya riski autari, wutiri, raka'a ɗaya ka samu da liman ko uku, shi wannan bigairi takbiri, in liman ya sallama Ka tashi ba tare da ka yi kabbara ba, kawai sai ka ci gaba da dora raka'an da ya sere maka. Na'am. To, yanzu mu shiga a cikin karatun gadan-gadan. Na farko, idan mutum ka zo sallah, she ya dace raka'a ɗaya, za mu fara da sallan asuba, shine mai raka'a biyu. Ka zo sallah, she raka'a ɗaya ya sere maka daga sallan asuba, ka samu ɗaya da liman. To, in liman ya yi sallama, yadda za ka biya sallanka a kan namu mazhaba ta Malikiya, da liman ya yi sallama, za ka tashi ka mike kawai ka saya ba tare da ka yi Allahu Akbar ba. Za ka mike ne ka saya. Don me yasa? Karatun da muka yi yanzu nan, witiri ka riski, raka'a ɗaya ka samu. Shi yasa ka mike kawai ka saya, she ka zo da raka'a ɗayan nan, ka karanta Fatiha da sura a bayyane. A bayyane za ka yi. In ka gama karatun Fatiha da suran, ka yi alkunut a kan zance wanda yake mu'tamad, zance da aka dogara a kai a mazhaba ta Malikiya.
Na'am.
Akwai zancen da ke nuna cewa ba za ka yi alkunut ba, amma zance mu'tamad ka yi alkunut, ko da kuwa ka samu alkunutun tare da liman a cikin raka'a na biyun nan da ka riske shi. Maluma su yi bayanai akan haka. A taƙaice, zance da aka dogara a kai, bayan ka kawo Fatiha da sura a bayyane, ka yi alkunut, ka yi tayya, ka yi sallama. Lokacin ka cika sallanka kenan. To, she ya dace sallan asuba, raka'a biyu duka ya sere maka, kamar yaya kenan? Ka zo ka samu liman ya taso daga ruku'i na raka'a na biyu na sallan asuba. Kaga tunda ya taso daga ruku'i, kai kamar yadda muka faɗi dazu, ba za ka saya ne ka jira shi ba, ka bi shi ku je sujjada. Kaga ka samu sujjada da zama da tayya, amma dai baka samu raka'a ko ɗaya ba.
Na'am.
To yanzu raka'a biyun ga duka ya sere maka, yaya za ka yi? In liman ya yi sallama, she ka tashi da kabbara, bi ma'ana in ka tashi ka ce Allahu Akbar. A wani lokaci za ka yi kabbara? Izastawaita qa'iman. Idan ka daidaita a saye, za ka yi kabbaran nan. In ka yi kabbara kamar wanda yake buɗe sallansa, yanzu ne zai fara sallah shi kadai. She ka yi sallah raka'a biyu, ka karanta Fatiha da sura a bayyane, she ka yi alkunut a cikin raka'a na ƙarshe. Wannan in ka yi alkunut, ka je ruku'u, ka yi sujjada, ka zauna, ka yi tayya, ka yi sallama, to ka biya sallanka kenan, sallan asubanka ya yi daidai. Falkarwa kafin mu je a cikin salloli masu raka'a hudu. Dan uwa musulmi, ka sani cewa duk inda ka samu liman ka zauna tare da shi, in yana tayya ne, ka yi tayya tare da shi. Ba za ka zauna haka ne kawai kana jiran ya gama tayya ku tashi ba. Ka yi tayyan tare da shi, ko da kai wurin nan ba wurin zaman ka ba ne. Me yasa mun gabatar da wanga zance? Saboda hadisin innama ju'ila al-imamu li yu'tamma bihi fala takhtalifu alaihi.
Yanda lamari yake, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce an sanya liman ne don a yi koyi da shi, don shi kada ku saba masa. Shi yasa in liman na cikin tayya, in ka zauna kai ma ka yi tayyan, ko da ko ba wurin zaman ka ba ne. To wannan yanda ake biyan sallan asuba kenan, in raka'a ɗaya sere maka, haka ma in raka'a biyun duka ya sere maka. Sallah makamancin sallan asuba shine sallan juma'a, shi ma raka'a biyu ne. Yanda ake biyan sallan juma'a, sallan asuba, haka ake biyan sallan juma'a. Sai dai cewa a cikin sallan juma'a in ka zo sai ya dace ka tabbatar cewa wannan raka'an da liman ke ciki raka'a na biyu kenan, gashi kuma ya riga ya yi ruku'u ya taso, kaga baka samu ko ɗaya ba, amma ka samu sujjada da zama da liman. To in ka tabbatar raka'a na biyu kenan, za ka shiga cikin sallan ka bi liman da niyan azahar. Niyan sallan azahar za ka yi, sai ka bi liman da shi. Bayan liman ya yi sallama, sai ka tashi ka yi raka'a huɗu, biyun farko Fatiha da sura a ɓoye, biyun ƙarshe Fatiha Fatiha. Za ka gina sallanka akan takbiratul ihram da kai ka bi liman da shi. Wannan malumma sun tabbatar da haka, ittifaq ne, malumma sun dace akan wannan. To iya dace sallan juma'a, she ka zo kana zaton raka'an farko kenan, ka bi liman, she ya bayyana gare ka, a'a, ashe raka'a na biyu kenan, raka'an ƙarshen. To yaya za ka yi? Kai ka tun bi shi da niyan sallan juma'a. To da ya bayyana gare ka cewa raka'a na biyu kenan, gashi kuma ka same shi ya tun taso daga ruku'u. To wannan an samu daga babban malami Ibn al-Mawwaz, ya karbo daga Imamu Malik, yadda Allah ya tabbata a gare shi. Jama'a, kar ku manta muna tafiya ne akan mazhaba na Imamu Malik bin Anas.
Na'am. Imamu Darul Hijra.
Imamu Darul Hijra. Ibn al-Mawwaz ya karɓa daga Imamu Malik cewa wanda ya zaci cewa liman na cikin raka'an farko ne na sallan juma'a, she ya bayyana gare shi, a'a, ashe raka'a na biyu kenan. Ji Imam Malik ya ce ya yi gini akan ihramun da ya yi, takbiratul ihramun da ya yi ya bi liman nan, ya yi gini a kansa. Bi ma'ana in ya tashi liman ya yi sallama, she ya tashi ya kawo raka'a huɗu, ba biyu ba, raka'a huɗu zai yi a zahar, ya gine shi akan ihram da ya yi. Amma Ibn al-Mawwaz ya ce shi ya so da a ce mutum bayan liman ya sallama ka sake takbiratul ihramun kan nan, an so ne. Amma in ka gine shi akan wannan ihram kai raka'a huɗu yayi. Wannan kuwa hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda Daraqutni ya fidda shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man adraka yawmal jum'ati rak'atan, wanda ya riski raka'a ɗaya ranar juma'a, falyudif ilaiha ukhra, to ya lika mata ɗaya, ya kara mata ɗaya, shikenan ya samu juma'a. Wa man adraka dunaha, wanda kuma bai samu ya kai raka'a ɗaya ba, salla arba'an. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yayi sallah arba'an, raka'a huɗu, shine azhar. To mu zo zuwa ga sallah mai raka'a huɗu. Wannan mu yi bayanin yadda ake biyan mai raka'a biyu. Na farko, idan raka'a ɗaya ya tsere maka daga sallan azahar ko sallan la'asar ko sallan lisha, Yaya za ka biya? In liman ya yi sallama, za ka tashi ba tare da ka yi kabbara ba, bi ma'ana za ka mike ne kawai ka saya, ba ka cewa Allahu Akbar. Saboda me? Saboda raka'a ɗaya ka samu, witiri. Sai ka zo da raka'a ɗaya, ka yi Fatiha da sura. In ya dace azahar da la'asar ne, ka yi shi a boye. In ya dace sallar lisha ne, ka yi karatun nan a bayyane, Fatiha da sura. She ka zauna, in ka zauna, she ka yi tahiya, she ka yi sallama. Wannan ka biya sallanka kenan. Wanga ma sallah, malumman fikihu suna da wani suna ko mu ce lakabi da suka ba wanga sallah. Suna kiran wanga sallah Ummul Janahaini ko Zatul Janahaini, bi ma'ana sallah mai kafadu biyu. Me yasa suke cewa sallah mai kafadu biyu? Saboda ka samu karatunka a cikin wanga sallah naka, Fatiha da sura guda na gefe, Fatiha sura guda kuma na gefe. Sun sa Fatiha Fatiha sakiya, shi yasa suke kiran wanga sallah Zatul Janahaini, sallah ma'abuciya kafadu biyu. Na biyu, in ya dace ka zo sallah azahar ko la'asar ko lisha, raka'a biyu ya sere maka tare da liman. She ka zo ka samu raka'a biyu da liman, Fatiha Fatiha. To, in liman ya yi sallama, dan uwana, za ka tashi da kabbara. Idan ka daidaita, za ka ce Allahu Akbar. Me yasa? Saboda raka'a biyu ka riska, shafa'i. Shi yasa in ka tashi ka mike ka saya, za ka yi kabbara Allahu Akbar. Sai ka zo da Fatiha da sura biyu ba tare da zama a tsakaninsu ba. A cikin sallan azahar da la'asar ka boye karatun, amma a cikin sallan lisha Fatiha da suran nan ka yi shi a bayyane. She ka zauna, ka yi tayya, ka yi sallama, ka biya sallanka kenan. To wanga sallah naka, malumman fikihu suna da sunan da suka ba wanga sallah. Ana ce ma wanga sallah makluba, sallan da aka juya ta. Me yasa? Saboda kai in ka duba wanga sallah naka, ka ga cewa Fatiha da sura biyu duka suna karshe, tare da cewa sallah mai raka'a hudu, Fatiha da sura biyu ke farko, Fatiha Fatiha biyu na karshe. To kai naka sallan ga, kaga ka juya, Fatiha Fatiha biyu farko, Fatiha da sura biyu karshe. Shi yasa suke kiran wanga sallah makluba, sallan da aka juya ta. To, in ya dace raka'a uku ya sere maka tare da liman a sallan azahar ko sallan la'asar ko sallan lisha, shi kuma in liman ya yi sallama, yaya za ka biya sallan? In liman ya yi sallama, ka tashi ba tare da kabbara ba, ba ka tashi da Allahu Akbar. Don me? Uku ka samu, witiri. Daya ka samu, bi ma'ana uku ya sere maka, witiri kenan. To idan ka tashi ba tare da kabbara ba, za ka zo da raka'a daya, ka karanta Fatiha da sura. Dayan da ka samu da liman, Fatiha kaɗai nan, ba ɗan uwan shi nan za ka fara kawowa ba. Za ka kawo Fatiha da sura ne, ka ɓoye karatu in ya dace azahar ne ko la'asar, in lisha ne ka bayyana karatun. In ka yi sujjada, ka zauna ka yi tayya. Me yasa? Saboda wannan raka'anka na biyu kenan kai. Shi yasa ka zauna ka yi tayya. Amma wanda ka riski zaman da ka yi da liman nan, ka zauna ne saboda raka'a hudun liman kenan. Kai kuma ba ka da daman ka saba ma liman. Amma wanga zama da za ka yi, in ka biya raka'a ɗaya, Fatiha da suran nan, zaman da za ka yi, ka zauna ne domin raka'a na biyun ka kenan. She kai tahiya, amma ba za ka yi sallama ba. Sai ka tashi, ka kuma kawo Fatiha da sura har wa yau. Shi wancan Fatiha kaɗai za ka bar shi ƙarshe ne. Fatiha da sura za ka kawo, ka ɓoye karatu in azahar ne da la'asar, ka bayyana karatu in lisha ne. Wannan ba ka zama. In ka yi sujjada, ka tashi, she ka kawo Fatiha kaɗai a ɓoye. In ka kai, kai ruku'u, kai sujjada, ka zauna, kai tahiya, kai sallama. Wannan sallah shi ma maluman fikihu suna da sunan da suka ba wanga sallah. Suna da sunan da suka ba wanga sallah. Ana ce ma wanga sallah Ummul Butun, ko ka ce Alhubla, ko ka ce Almujawwafa.
Na'am.
Wai sallah mai ciki. Me yasa ake ce mata sallah mai ciki? Saboda kasancewan Fatiha da suranka biyu duka suna sakiya. Wannan in raka'a uku ya sere maka kenan daga cikin sallah mai raka'a huɗu. Yanda za ka biya sallar yanda muka nuna kenan, ka samu kai Fatiha da suranka biyu duka suna sakiya, Fatiha Fatiha ke gefe da gefe. To wanga sallah ne maluma suke mata suna cewa Ummul Butun, ko ka ce Alhubla, ko ka ce Almujawwafa, bi ma'ana sallah wadda take mai ciki, saboda kasancewan Fatiha da sura biyu duka suna sakiyanta. Saboda kurewar lokaci, to, Halifa ya ce in Allah ya kai mu sabon sati mun dora.
Na ba kare ba.
Na'am. Saboda kurewar lokaci a nan za mu saya. Mun yi bayanin sallah mai raka'a biyu, in dai ya sere maka yadda za ka biya, in biyun duka ne yadda za ka biya. Muka zo muka yi bayanin sallah mai raka'a huɗu, in dai ya sere maka yadda za ka biya, in biyu ne yadda za ka biya, in uku ma ya sere maka yadda za ka biya. To in Allah ya kai mu sabon sati za mu shiga cikin sallah mai raka'a uku, shine sallan Magrib. Mu ga in dai ya sere maka, sa'an nan in biyu ya sere maka, sa'an nan mu zo cikin bina'i da kada'i. Yana yiwuwa bina'i da kada'i su hadu. To yaya za a yi? Ko me ake nufi da bina'i da kada'i? Sa'an nan bayan shi mu yi magana akan rafkanuwa da ke kama masbuki. Shi masbuki in rafkanuwa ya kama shi yaya zai yi? In Allah ya kai mu sabon sati mun shiga a cikin wannan, da fatan inda muka yi katari ladan ya kai zuwa ga malumanmu da shehannanmu, inda muka kuskure da iyayenmu baki ɗaya, inda muka kuskure to malumanmu suna sauraren mu, da fatan za su kira mu a yi mana gyara a kai. In sabon sati mun zo za mu zo mu yi bayani a kai. Haza wa billahi taufiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Ba wani kuskure ciki, Ba wani kuskure, ikon Allah.
Haka ka ce.
To wannan murya kenan na malaminmu da kuka saurari, Malam Ikilil Sa'id Ali Sisi.
Ƙara min Muhammad.
Muhammad Ikilil Sa'id Ali Sisi. Muryar shi kenan mun ina jin.
Muhammad Muhammad Tayyib.
Masha Allah.
Muhammad Abdurrahman.
Eh, Abu Huraira.